بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 25 ga watan Rabi'ul Awwal, da huɗu ko da biyar ko, shekarar musulunci 1441, wanda yana daidai da 23 ga watan 11, shekara ta 2019 miladiya. Muna a masallacin Sultan, masallacin AA, Professor AA Gwandu rahimahullahu ta'ala. Karatun na san dai ba sai an yi bayani ba, karatun ba nawa ba ne, karatu na babban malami na Sheikh Jabir Hassani Mai Hulla, wanda kun sani sanadiyar tahiya ta dan samu uzuri, sai ya ce riƙa mashi. A kamun hakan nan, abu ɗaya zuwa biyu nake son yi magana da shi, yi magana kai kamun mu fara karatu. Wannan duka tanawubi, in wani bai nan wani riƙa mu wani, hanya ta da ta fara bayyanuwa cewa yanzu Ahlus Sunna sun fahimci kawunansu. Ahlus Sunna sun fahimci kawunansu. Abinda muka daɗe yana ba mu matsala shekara da shekaru, to in Allah ya so, ko da na gaban ba su gyara ba, mu za mu yi ƙoƙari mu gyara wannan insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah shi mu da taimako, ya cire muna hasada da ƙiyayya da juna da wasu abubuwa makiya na cikin gida ko na waje. Dama duk waɗannan su ne manya-manyan matsaloli, ko dai hasada ko kwaɗayi ko makiya na cikin gida ko na waje. Na cikin gida 'yan bid'a, na waje kuma kafirai, ko ba haka ba? To alhamdulillah, an yi walƙiya, kowa ga kowa. Mun san masoya sunna, mun san makiya sunna. Saboda haka babu yadda za ka yi ka gara kanmu insha Allah ta'ala. Muna dogara ga Allah game da haka nan, kuma muna neman shi agajin shi. A ya kamata a ce kila kamun in fara in ɗan wasu nasihohi, to ban so bata lokaci ba mu ɗan yi wani abu na karatu ba. Amma dai abin da ya kamata in ambata shine mu Ahlus Sunna, alhamdulillah, ya kamata mu wa junan mu uzuri, mu rinka wa junan mu uzuri don tafiya ta yi kyau. Babu mutum guda ahadun wanda bai da wata matsala ko wanda bai kuskure. To amma gutsiri tsoma, wani ya yi kuskure, bibiyar sawun wani, wani kaza ya kai, wani bai kaza, wani dan kaza na, shi zai bata tahiyat. Ya kamata mu Ahlus Sunna, musamman general gaba ɗaya, sannan da almajirai, ahlul ilmi, talabatul ilm, su san da wannan. Wannan ba da uzuri da neman uzuri ga yan uwa da sassabta ma dan uwanka Ahlus Sunna, muddin kun ka samu ittifaki a jigo na farko, shine aqida ta daidaitu, to duk wata matsala da an ka samu ƙarƙashin haka mai sauƙi ta. In dai aqida guda ce, aqida guda, annabin ku guda, littafin ku guda, kuma dukkan ku sunna kuka biya, to wasu matsaloli ko wasu fatawoyi ko wasu canjin canjin ra'ayi bai sa ya raba ku. Saboda mi? Saboda an samu jigon da ya haɗa ku. In ka ce saɓani, ko cikin sahabbai suna saɓani na matsalolin fatawa, wannan ba da fatawa haka, wani ya ce ba haka ba, ko kuwa wani ba da akasin waccan, amma bai sa wani su ya ce bai tare da wani ba, bai sa wani su ya ce ku babbiyar wani ba, bai sa wani su ya ce wani dan bid'a na ko wani bai kamata a bi shi, bai kamata a saurare ba. Duk ba su yi wannan ba. Hasali ɗayan su junan su suka ciba wasu su karsa musu kaimi na cewa ku je inda wani. Allah sa mu gane wannan. Abu na biyu, ya kamata mu Ahlus Sunna almajirai mu zanka ba junan mu uzuri. Akwai wasu abubuwa wanda malami zai fada ciki na tuntube ko kuskure ko wani abu. Waki', kowa ya san Waki', ɗaya na daga cikin manyan-manyan malaman hadithi. Yahaya bin Ma'ini har ya kasance yana fifita Waki' kan Abdurrahman bin Mahadi. Wai ina son kasancewa irin ƙarfi na Waki'. Ya taɓa magana ta bashi ruwa, ta bashi ruwa. A Makka ya zo ya ba da wani hadisi, shi ɗaya zan shazi cikin wannan hadisi. To ba zama shazi ba, ba zama shi ɗaya ba da fatawar ba, munin tambayat ko munin fatawar da ya bai. Yana cewa a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ran Litinin, suka aji gawa ta yi, ba su bizne ta ba. Mun san suwa kenan, sahabbai, har ran Larba sai da ya kumbura.
Wannan kalimar ta yi muni kuma ta ba shi ruwa, ta ba shi ruwa, ta yi muni, ba a taɓa jinta ba. Cewa ya kumbura, ya ce har hannuwa ne sun ka lankwashe ko suka sundule, an san sundulewa. Kai, mi za ka ce? Mutanen Makka sun kai mai ca, suka ce mu tsire shi, mu kashe shi, ya yi ridda, kaza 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 kaza. Sai Sufyan ibn Uyayna ya gitta shiga tsakani, ya ce haba jama'a, za ku kashe malami saboda abin da ya faɗi? A wannan kalami da ya faɗi sananne na, abin dan da ya faɗi sananne na, illa bai kamata ya faɗai ba ko ba lokacin faɗi ne na ba, amma sananne na. Ganin muruwa ko mutuncin Sufyanu bin Uyayna, sun ka akaramaka Allah, abin ga sananne na ce sananne na. Suka ce ashe illa dai ya faɗai na, bai kamata ya faɗai ba. Ce haka ne, suka yahe mawa kiwo. Aka tambaya ce Sufyanu bin Uyayna, ka ce al'amarin ba mu taɓa jin kabba da ba. Yace sananne na, amma garai garai gare yake sananne, na ce haka dun tsirar da shi. Kuma shi kenan Waki'u ya tsira, ya mai nasiha da na ya tuba. Kaga kadiyat nika magana, ko ba haka ba? Wagga magana ta cincinci a yi mai wani hukunci na musamman. Imamu Zahabi yana ba da kissa cikin Siyaru A'lamin Nubala, ya ce da tuni Waki'u bai kai labari ba, tuni Waki'u bai kai labari ba. To haka matsalolin suke. In muka ci gaba da ba da irin waɗannan misalai waɗanda aka samu tuba-tubi na malamai, shi ma Sufyanu Thauri ya irin wannan da sauransu, duka sun irin wannan, magabata da yawa sun irin waɗannan, amma ƴan uwansu ka kwato su. Amma yau mu ka bibiyat sawun ƴan uwanmu muna tona musu asiri. Saboda haka ya kamata jama'a mu sha jinin kanmu, mu wa junanmu nasiha, mu yi karatun ta natsu. Kullum abin da ka nanatawa dai sunna gudata, sunna sunna. In dai an ka ce malam wani Ahlus sunna na, sunna ya karantarwa, kai ma Ahlus sunna hake, sunna ha karantarwa, baku da bambanci, baku da bambanci. Muddin wani ya kwaɗi wani abu wanda ya saba ma wani, to fahimta an kasa, ra'ayi an kasa, ba sunnata ba. Amma ita sunna ita gudata. Allah samu gane wannan. Saboda haka ba ta bata lokaci ba, kila la'alla daga baya mun dan taba karatu, kada lokacin ya tafi, mu ƙara wa junanmu in dai mun ka samu a munasaba gamsassa. Lokacin da Malam Jabir ya ce riƙa mai karatu, na yi ta tunanin abubuwa uku ciki: ko dai in zo in yi nasiha ta musamman irin wannan mai kama da wannan a wasa'a ciki sosai, da ba da buga misalai da yawa game da haka nan, da yadda yan uwanmu bayan Allah ko malamanmu bayan Allah magabata salaf da muka koyi da su, yadda suka tahi da junansu mu gani, ko kuma in ba da tarihin shi madugu uban tahiya mai littafin Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, muhaddithud duniya, malamin hadisi na duniya. Ba da shi duk da an sha ba da shi. Malam Jabir ya ba da shi a karatun Ahkamul Jana'izi, ya sake dan gutsurowa a farko farkon Adabu Zifafi. Amma shi Malam Albani gulbi na, kullum an ka ambata ma za ka cinci wani abu wanda baka taba ji ba lokacin nan. To son ni mu unhwani da rayuwar Albani, wanda zai ɗauke mu dogon lokaci, mu yi unhwani da rayuwar Albani mu iya hidda sifofin yadda ya kamata ɗaliban ilimi su kasance a kai. Saboda mi? Saboda da na gaba aka gwada zurfin ruwa, sai mu ga yaya bai samu irin waɗannan matsaloli da aka samu ba yanzu. Eh, an samu he da su. Duk wanda kaka tsammanin ka gamu da matsaloli na 'yan bid'a, na makiya, na 'yan uwa, na 'yan hamayya, na 'yan siyasa, na 'yan kaza, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya gamu da shi ko he da shi. Amma ya bi harkar ta sunna, sunnance ya hita duk waɗannan matsaloli. Bayan duniya ta dai tana zagi ne a lokaci ne, sai gaba gaba ɗaya kamar ijma'i sun to suna yabo ne. Yaya abin ya zama? To kaga in ka karanci irin rayuwar magabata, to wannan zai ishe ka ban shawa. To kuma wannan zai ɗauke mu lokaci, ba darasi guda ba darasi biyu ba. To amma dai don mu nuhaci gaba, bari mu ɗan karanta dai ma ta yassara cikin abin da malam zai ambata muna. Gaba da za mu tashi inda an ka nuna min yanzu, aka gwada min wurin shafi na 150, ko haka ne? Shafi na 150, ci gaba na da wata ƙadiyya, ƙadiyya sensitive, hassasa, Wata kadiyar da za a ce in ka ga dama ka ce Malam Albani ya yi shuzuzi, kamar da sun ka ce shadina a wannan. In ka ga dama ka ce ya saba ma jumhur, kamar da sun ka ce haka nan. In ka ga dama ka ce to ba gashi ba, dama mun waɗi yana saba mallamai, gashi ya saba. In ka ga dama ka yaba mai da cewa jarunta shine mi, shine irin maganar Imamu Shafi'i cewa in hadisi ya tabbata, ko kadai na ko kai kadai a cikin duniya ka gano shi, riƙa abinka. In ko kana saba ma duk duniya, riƙa hadisi in dai hadisi ya inganta. To wannan duk abin da zaka cewa lalle zai zan zaka samu namuzaj a nan. Hakikanin gaskiya wannan kadiya ce, ban san wanda Malam Jabir ya shido muku ita ba, amma kadiya ce da ta girgiza a lokacin, musamman ta girgiza duniya, sawa'un a ɗaliban Albani ko a waɗanda ba ɗalibansa ba, a makiyansa ko masoyansa. Saboda mi? Saboda wani abu na da an ka daɗe ba ta da shi ba, duk da dai akwai shi cikin karatu, duk da dai magabatan da sun ka gabata can tale tale, har cikin sahabbai irin su Abu Huraira radiyallahu anha, irin su Fatima radiyallahu anha, diyar manzo sallallahu alaihi wasallam, ire-iren su ka gangaro har cikin waɗanda aka ganin cewa gagga gaggana, ka wuce mazahibu har zuwa irin su Ibn Hazm al-Zahiri, ka wuce ka gangaro, duk suna da wannan ra'ayin. Amma sai dai kamar yadda wani ka cewa idan kana son ka ɓoye al'amari ga mutane, rubuta shi ka aje. Da ka rubuta ka aje, sai ya ɓoye. Kamar musamman mu 'yan Afirka da yawa, duk abin da an ka rubuta an ka aje, sai haka bai bayyana. Kadiyar sanan nata ta shahara, amma dai rubuta tata cikin manyan littafai. In ba ka yi karatu ba ka cin mata, in ba wani abu ya tasgaro ba, ya gangaro ba ka cin mata. Mal Albani yana da irin wannan matsaloli, shi yasa Allah ya ji kan Bakar Abu Zaidi, wani takwara ne na wajen ilimin hadithi, kuma a shekaru ko ya gabaci Albani, kuma Albani ya fa'idantu su ƙwarai da gaske, shi ma ya fa'idantu da Albani. Mutum na wanda yake mai adalci ƙwarai da gaske. Ya rubuta wani littafi ya sa masa suna Ikhtiyaratu Shekh Albani, inda Albani na da wasu fatawoyi na musamman waɗanda ikhtiyarat nashi na. Duk wani gwarzo da ya gwarzanta yana da ikhtiyarat, an rubuta ko ba a rubuta ba. Mun san akwai ikhtiyarat Ibn Taymiyyah, wasu fatawai da Ibn Taymiyyah ya saba ma duk, in ma ka ce mutanen zamani ne ko ku ya zaba ma mazahibul arba'a, duk gaba ɗaya cikin mazahibul arba'a. Albani in Ibn Taymiyyah na da irin haka nan, Ibn Qayyim al-Jawziyya yana da irin waɗannan, sannan kuma daɗa bale Ibn Hazmin mai zahi ya haikuwa irin waɗannan, sannan kuma Albani na da irin waɗannan. Albani daga cikin fatawoyi ne da sun kaɗan gara kan mutane cewa na san kun karanta shi sa zan faɗai, da ba a karante ba da ban faɗi ne, na cewa idan mace ta kare al'ada haida, mijin tana iya saduwa da ita ko da ba ta yi wanka ba, kawai ko ta yi tsarki, kawai ta wanke gaba gare ka ta, ko ta yi arwalla, kai ko ta yi mama ta yi, shikenan. Ka san ga magana kuma ba a taɓa jinta ba, don wada ma ishara ta nuna da shi Albani da kai ne ya ishara zuwa ga haka nan, an yi iddiyayin ijma'i kanta. In ka karanci tafsirul Qur'an al-Azim na Ibn Kathirin, a inda Allah madaukakin sarki ya ce yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatahurna fa idza tatahharna fa'atuhunna min haythu, sai ya ce ijma'i, haka ya ce an yi ijma'i kan haramcin zoma mace sai ta yi wanka. Wanka, an yi ijma'i kan haramcin zo mace sai ta yi wanka. Ka ko san matsayin ijma'i, don hukuncin wanda ya saba ma ijma'i jin aka kamar ya saba ma aya da hadisi ko. Shi yasa Albani da ya ɗaya quotation daidai wurin sai ce to dibi ya ce ijma'i, amma bari mu ambata ma waɗanda sun ka saba ma waɗannan, waɗanda kai ka san ba ijma'i ba da su ba, ba ijma'i ba da su ba. Eh ha, kamar yanzu a ce a yi wani babban taro a gari, a jiha ko a ƙasa, sai a ce kowa ya zo, amma ka walkata kaga babu gwamnan da ya zo, babu shugaban ƙasa ciki, babu sarkin da ya zo, kuma a ce kowa ya zo. Ina ha kowa? Wasu dai sun zo. To haka na akwai gaggagaggan da in babu su babu ijma'i. Sai ya kama jero su.
Shin ana ijma'i sahabi bai shigo ba? Akwai sahabban da ba su da wannan ra'ayi, ana ce masa ijma'i. Kan haka sai ya ce to ƙarshe ina tsoratar da kai daga iddi'ai, azarbabin cewa an yi ijma'i. Har yayi quotation din magana Ahmad bin Hanbal na cewa man da al ijma'a faqad kadab wa ma yudrika la'alla an-nas qad ikhtalafu. Duk wanda aka kawo kadiyar da ba Qur'ani ba hadisi ya zo da ita ba, kawai jin dai an yi ittifaki ko ya ji ya ba da fatawa kowa ya yi shiru ya ce ijma'i, ya ce duk wanda ya ce ijma'i ga matsalolin da ba su da Qur'ani ba su da hadisi, to ƙarya ya kai. Ka karaɗe duniya, ka yawata duniya, ka san ba a yi saɓani ba, sannan ka to ka ce ijma'i. Kila fahimta irin nau'in ijma'i ɗin nan. To haka nan kadiyar cewa mace a zo mata in jininta ya ɗauke kawai ba sai ta yi wanka ba, kadiya ce hassasa. Amma kuma min haifu dalili kadiya ce mai ƙarfin dalili. Kun dai karanta kun gani, mai ƙarfin dalili, sai dai ka karanta ka ce to kai dai ba haka za ka yi ba, ko ba haka ba? Ka dai ce ba haka za ka yi ba, amma dai mai ƙarfin dalili ba ta tunkuɗuwa, ba ta turuwa. Kadiya ta biyu a cikin wannan littafi inda Malam Albani ya saba mu dukan, za mu ce jumhur, ba mu ce ijma', za mu ce jumhuru mazahibul arba. Wannan kadiyar da kuke ciki ita ce kadiyar haramci a waje ne shi Albani, haramcin azhabul muhallaq, sanya mi sanya duk abin da an ka sanna'a aka yi shi na zinariya kuma ya zan cycle, ya zan cycle, ma'ana irin a sa ɗan kunne, kaga zai zagaye kunne ko a hude a sa, irin sarƙar wuya, irin bangus da sauransu, da irin na ƙawahu, da duk wani abu wanda zai rawaci gaba, to ya zan kuma fiyo zinariya na, to an haramta shi gawa ga maza da mata. Wannan sabuwar fatawa ce a wajen wasu, don abin da an ka sani ga mace ke haramun, sorry, ga namiji yake haramun ba ga mace ba. To yanzu ya ce han mata, to kaga ga sabon fatawa ce, mutane da yawa sun yi ta cin karo da ita. Akwai malamai da yawa da suna da fahimta da Albani nan sun ka samu dan takaddama da shi. Kai an samu wannan manyan babban malami na duniya, Ibnu Baz rahimahullahu ta'ala, an tambayi shi me zaka ce game da Albani? Ya ce ni ina ganin Albani shine da aka cewa mujaddidi na ƙarshen shekara 100 dut. Hadisi ya tabbata a shekara 100 dut za a Allah zai tadda wani mujaddadi. Ya ce ina zaton, ina kyautata zaton Albani na. Ya sadaka ya saka mu Albani. Kun gane abin da ka nufi ko? Amma duk da haka nan kadiyar ga sai da ya mai raddi kanta, sai da ya ce to nan kan ban tare da kai, nan dai ban tare da kai. Masu hankali kenan. Muhammadu bin Salih Uthaymin an tambaye shi game da azhabul muhallaq, ya ce zahabul muhallaq jumhur sun halatta shi, wasu kaɗan daga ciki sun ce jumhur sun halatta shi, wasu kaɗan daga ciki sun haramta, amma dai ina tare da jumhur, ina tare da jumhur, ya ce shi Uthaymin. Kaga duka wannan raddi na kyakyaci ko? Raddi na kyakyaci. Amma dai abin da za mu dibi, mu diba karin hujja, karin hujja, mu diba karin hujja. Kuma ba mamaki kamar da Albani zai ambata kan cika ku da surutu, mun yi gaba ta ɗaya, gaba ta biyu, gaba ta uku. To yanzu gashi nan na ɗaya, gaba ta ɗaya cikin abin ya yi ƙoƙari dan ya ce halat na, to sai ya ƙoƙari ya mai da shubhoyin da aka tasowa. Ya ce na ɗaya shubhat cewa wai ijma'i na, ta kore wanda ce ba ijma'i na ba, ijma'i cewa zinariya halatta ga mace, to wannan cewa ijma'i ba ijma'i na bai kore wannan. An fahimta haka nan. Sannan ya yi akasi ma, ya ce in ma ana cewa ijma'i kamata a ce abin da ijma'i halacci ne ga mata, saboda shi hadisi ya tabbatar. Sannan ya ce kuma bai yiwuwa, gaba ta biyu, bai yiwuwa a samu ijma'i ingantacce kuma a lokacin da akwai hadisi ingantacce da ya saba mai. Karatu na biyu kenan, ka ce ma abu ijma'i kuma alhali akwai hadisi ingantacce da ya saba ma wannan ijma'i, kuma ka ce mai ijma'i, bai yiwa. Duk kenan kamar ka ce hadisi ingantacce in ya inganta annabi ya faɗai. Kun gane ai? Shi ko annabi ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun, ka san wahayi na. To in ka ce kuma ijma'i gaba ɗaya na duniya sun saba ma hadisin, kenan ka nuna cewa al'umma tana taruwa kan bata. Kun.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kore mu al'umma ta taru kan bata. La yajma'u Allahu ummati ala dalala, ba la tajtami ummati ala dalala, la yajma'u Allahu ummati ala dalala. Allah bai hada al'umma ta akan bata gaba ɗaya, ba zai yiwu ba. To kaga akwai haka nan. Gaba ta gaba, akar maka Allah, karanta, ya ce mi?
أعوذ بالله.
Taqdimu sunnati ala al-ijma' alladhi laysa ma'ahu kitabun wala sunnah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: تقديم السنة على الإجماع الذي ليس معه كتاب أو سنة. وقال العلامة المحقق ابن قيم الجوزية رحمه الله تعالى: ولم يزل أئمة الإسلام على تقديم الكتاب على السنة والسنة على الإجماع، وجعل الإجماع في المرتبة الثالثة. قال الشافعي رحمه الله: الحجة كتاب الله وسنة رسوله واتفاق الأئمة. وقال في كتاب اختلافه مع مالك: والعلم طبقات، الأولى الكتاب والسنة الثابتة، ثم الإجماع فيما ليس كتابا ولا سنة.
To, taqdimu sunnati, aqida ta gaba, aqida kowane ahli sunna ce, fatawa kowane malami na duniyan nan shine ana gabatar da sunna alal ijma'i alladhi laysa ma'ahu kitabun wala sunna, akan duk ijma'in da an kai na dai maganganun malamai na da mutantani da sauransu, ba su da hadisi da sun kai ittifaki sun ka dogaro gare, babu hadisi, babu sunna game da wannan ijma'i, babu ta. To sai in an ka samu wata sunna ta tabbatar da akasin wannan, to sunna za a bi. An fahimci wannan? Ku fahimta, akwai ijma'in da Qur'ani da sunna duk sun tabbatar, duk duniya ta tabbatar. Yanzu misali, kowa ya yadda ijma'i na in za a yi sallah za a dibi alƙibla. Muna da aya, muna da hadisi, kuma ijma'in al'umma na, ko ba haka ba? Ijma'i na abu bin darura, kowa yadda akwai salloli guda biyar na farilla: azhar, la'asar, magriba, isha'i, subahin. Ijma'i na, amma akwai Qur'ani, akwai sunna gare. Sannan mi? Sannan an yadda da adadin rakawoyi din: azhar huɗu, la'asar huɗu, magriba uku, isha'i huɗu, subahin biyu. An yadda da haka nan, ijma'i na, amma kuma mai Qur'ani, mai sunna. To amma akwai ijma'in da bai da Qur'ani, bai da sunna. Dalilan da ke saka haka nan, la'alla hitowa wato wani hukunci sabo, wanda hukuncin koko wanda al'amarin can da bai faru ba. An fahimta ai? Can da babu shi, sai sahabbai in lokacin su na, tabi'i in lokacin su na, atba'u ta in lokacin su na, su taru su yi ijma'i, su samu al'umma mafita kame da wannan, su yi kiyasi, su yi kaza, su yi kaza, su hidda kauli wanda kuma duk wani mai a ilimi na addini, mai usulu, mai imani, mai aƙida, mai tauhidi, mai ilimin Qur'ani zai da haka nan, sai zai ijma'i ko? To akwai haka nan. To da duk an ka samu an ka ce wani ijma'i gashi ya hito, ijma'i an ce mai ijma'i, sannan kuma an ka samu sunna saɓani ne, sunna ingantatta, ko in ce hadisi ingantacce, tun da ma kowace sunna ingantatta ta, hadisi ingantacce da ya inganta sai ya koma sunna. To a gabatar da sunna a kai ne. Gashi nan ya ce qala al-allamatul muhaqqiq, babban malami mai biyar diddiki wanda sai ya kwankwance abu sosai, muhaqqiq mai tahqiqi ko ba ya kwaso ɗaya zuba ba, shine Ibnu Qayyim al-Jawziyyati, Ibnu Qayyim al-Jawziyya mai Zadu, rahimahullahu ta'ala, Allah ya ji kai ne. Yace mi? Yace walam yazal a'immatul Islami ala taqdimil kitabi ala sunnati was sunnati ala al-ijma'i. Yace shugabannin musulmi ba su gushe ba, tun sahabbai da waɗanda sun ka biyo baya, ba su gushe ba, in za su arrangin haka suka arrangin Ƙur'ani farko suna gabatar da shi akan me? Akan sunna. Sannan sunna ana gabatar da ita akan ijma'i. Mun san haka ai ko? Duk da dai malam yayi wannan magana dunkule, haka take a dunkule, amma ana iya fayyacewa. In ka fayyace, to ana iya samun Qur'ani da sunna su tafi tare. A fahimta sosai, ana iya samun Qur'ani da sunna su zo da fatawoyi daban-daban, su zo da amsa biyu, kala biyu. To shi wannan abin da aka dibi, ingancin hadisi, ya inganta? Eh. Ita aya baka ce ta inganta ai ko? Tunda aya aya ta, sai a ce mi? Sai a ce kyakkyawar fassara. Kyakkyawar fassara, an yi mata kyakkyawar fassara, eh. Hadisin ingantacce, eh. Shi ma ai mai kyakkyawar fassara, eh. To ba su bugawa, ba su bugawa. In ko kaga an buga hadisi ya inganta, ayat kuma kace ai mata kyakkyawar fassara, bai taɓa yiwuwa, ba a samun wannan. Sai dai in ya shigo babin mi, mabin tunhaye labari, Aya ta ambata wasu adadi, hadisi ya zo da cikawa. Aya ta faɗi huɗu, hadisi ya zo ya ƙara. Kila an fahimta. Irin kamar wanda an ka samu irin matan da ya haramun an haramun a aura ko? Ehin, Allah madaukakin sarki ya jiro matayen da haramun na kai mutum ka aure su guda 14 ko bakwai bakwai ko? Sai hadisi ya zo ya ƙara wasu na ciya mutum bai auren mace aure gwaggwata, bai haɗa ɗiya da gwaggo ko? Kaga hadisi ya kawo wannan, mutum bai haɗa mata da ƙauna uwa. Kaga ba tun ƙara wala na ba ida tun haye bayanin na. An fahimci wannan? To ala kulli halin sai dai haka nan. Amma in ba haka ba, in ana son a kafa hujja tsarin aranjin, to za a ce Qur'ani ɗaya, sannan a ce sunna biyu, sannan a ce ijma'i. An fahimci wannan da kyau? To waja'alul ijma'a a ci gaba na maganat su malamai magabata sun yi akan gabatar da littafi akan sunna, sunna akan ijma'i, wa ja'alil ijma'i, da sanya ijma'i fil martabati thalitha, ita martaba shi martaba step na huɗu, na uku, sorry, na uku: Qur'ani, sunna, ijma'i. Qala Shafi'i, har yanzu magana Ibn Qayyim ta, ya ce al hujjatu kitabullahi wa sunnati rasulihi wattifaqul a'imma. Haka ya jero su, jerin muka son kajiya. Hujja shine littafin Allah, sunnan ma'aiki, sannan ittifaqin malamai shugabanni, su ne a'imma a nan. Wa qala fi kitabi ikhtilafi ma Malik, a cikin littafin da ya wallafa akan shi inda Imamu Shafi'i fatuwai ne sun ka saba fatawa Imam Malik a wurare, sai ya ce mi? Ya ce wal ilmu tabaqatun, al'ula alkitabu was sunnatu athabitatu, thumma al-ijma'u fi ma laysa kitaban wala sunna. Imamu Shafi'i haka ya jero. So muka ɗaya ka ce kaddara ka ce akwai ijma'i na cewa ya halatta mata su sa sarka ta zinariya, su sa 'yan kunin na zinariya, su sa bangus na zinariya, su sa warwaro na kawahu, ka ce kuma ijma'i na, sai mu ce to akwai sunna da tacce ba a sawa. To ka'ida kuma a yi aranjin, sai a ce Ƙur'ani, sai in babu sai a ce sunna, sai in babu sannan a ijma'i. To tunda sunna ta haramta, kaga ba mu ko gangara zuwa ijma'i. Kalmar Allah, ci gaba.
وقال ابن القيم رحمه الله أيضا في صدد بيان أصول فتاوى الإمام أحمد: ولم يكن يعني الإمام أحمد يقدم على الحديث الصحيح عملا ولا رأيا ولا قياسا ولا قول صاحبه ولا عدم علمه بالمخالفة الذي يسميه كثير من الناس إجماعا ويقدمونه على الحديث الصحيح. وقد كذب أحمد من ادعى هذا الإجماع ولم يسق تقديمه على الحديث السابق، وكذلك الشافعي.
Ci gaba.
ونصوص رسول الله صلى الله عليه وسلم أجل عند الإمام أحمد وسائر أئمة الأحاديث من أن يقدموا عليها توهم إجماع مضمونه عدم العلم بالمخالف، ولو ساق لتعطلت النصوص، وساق لكل من لم يعلم مخالفا في حكم مسألة أن يقدم جهله بالمخالف على النصوص.
وقال ابن القيم الجوزية عليه رحمة الله يرتي أيضا كما في صدد بيان أصول فتاوى الإمام أحمد. A lokacin da sadad, a yanayi, a sa'ad da, a yanayin da yana ambata usul, fundamentals da Imam Ahmad ya gina mazhaba te kai. Wata kula sosai wannan don a gane bambancin mazhabanci ko mazhabi. Imam Ahmad, kamu Imam Ahmad, Imam Abu Hanifa na farko shina da yadda ya gina mazhaba ce, wasu fundamentals, wasu formula da ya bi na hidda hukunci. Idan ya zan kai su kabbi kana applying wajen hidda fatawoyinka, sai a ce ma Hanafi. An fahimta? Imamu Malik yana da waɗannan usul da ya bi wajen yana hidda fikihu cikin hukunce-hukunce cikin wadda ya fahimci Qur'ani da hadisi. Idan na Malik ka ɗauka kana applying ɗinsu wajen hidda hukunci, sai a ce ma ba Maliki. An fahimta? Yawwa, idan Imamu Ahmad ka ɗauki nashi, sai a ce mami, sai a ce ma ba Hambali. An fahimci wannan? Sun yi ittifaki ga wasu usulu, sun samu bambanci ga wasu usulu. Dukansu duk sun yi ittifaki kan cewa farkon dalili shine aya. Aya ba samu saɓani ba nan.
Na ɗaya aya, da aya ta tabbata a yi mata fassara ingantatta ala fahimi salafi, hujjata. Na biyu sunna, yan ka ce sunna ana nuna hadisi ingantacce, sai ka ce hadisi ingantacce, in hadisi ya inganta to ya kore magana kowa, dole a yi shuru. An fahimci wannan? Na uku, idan babu aya babu hadisi kan mas'alat, to za a yi mi? To za a yi ijtihadi. Ijtihadi kuma yana da kashi-kashi, sai a yi wani abu da aka ce makiyasi, sai a diba wannan hukuncin sabo, sai a ga yana da kamanceceniya da wani abu da ya taɓa faruwa tsoho, sai a kwatanta da shi, sai a hidda hukunci. Idan ni haka nan ni kwatanta da shi ni hidda hukunci, kuma ni dai ni wannan, sai zance nana, hukunci nana. Idan ni yi, kai yayi, an kai, duk kowa yayi, Allah ya sa aka yi muwafaka, mun ka ba da kauli guda, babu wanda ya samu saɓani, sai zan ijma'i na zamanin mu. An fahimci wannan da kyau. Idan ba a samu ba, to sai a je gaba. Akwai mi? Akwai ƙa'ida Imam Malik saddu zari'a, akwai ƙa'ida Imam Malik istihsan, wanda akwai saddu zari'a ga Shafi, istihsan babu shi ga Shafi'i. Akwai mi? Akwai hadithi mursal, akwai kaza, akwai kaza. Waɗannan abubuwa guda 15 dai, to su aka ce ma usul, wanda in an ka zo karatun fiqh an sa ana karatun su. To da Ibn Qayyim al-Jawziya ya zo waɗannan usulu da inda Imam Ahmad ya gina mazhaba tai, ya ce aya, ya ce sunna, sannan mi, sannan mi, sannan a in ba ku fahimta da an kai arrangin din, ai ijtihadi za a yi, sai a yi kiyasin sabuwar matsala da tsohuwar matsala, sai a hidda hukunci, wadda in duk kowa ya haka na an ka samu ittifaki, kauli ya zan guda, ya zan ijma'i. To shi Imamu Ahmad na an ka samu saɓani da shi da sauran Imam Malik da sauransu. Aya a farko eh, sunna ingantatta, hadisi ingantacce eh, to sannan mi? Ba kiyasi ba, ba ijtihadi ba, kaulin sahabi ko tabi'i, sai an biɗa wannan kadiyar babu ta a cikin su, babu ta a cikin su. Kan da shi Imamu Ahmad ya yarda da kaulin sahabi da kaulin ka. Kun fahimci kadiyat? Da kaulin ka ya ce sai ya ce sai Allah labu duk sahabbai bata taba faruwa ba. In ta taba faruwa sun yi magana kanta, ba buƙatar mu yi wani ijtihadi yanzu. An fahimta? Eh, to shi yana da wannan ka'idat. To shi na yaka so in malai ka so dan hiddan mu na wata mulahaza a nan. Sai ya ce mi kuma sannan ya zan shi Imamu Ahmad har yanzu yana da wani zance da sananne. Kun san hadisin mursal da ifi na ko? Hadisin mursal da ifi na a wajen wasu malamai ko? Imamu Ahmad ya muhimmantar da hadisin mursal kan kaulin wani malami, kan kaulin wani malami. Saboda haka yana da nashi ka'idodi. A yayin da kai sai ka yi fatali da hadisi mursal ka ce da'ifin, sai ka tai wajen bidan ijtihadi, ko ba haka ba? To Ibnu Qayyim al-Jawziya ya ce walam yakun, bai kasance ba. Wane ne ka magana? Yani al-Imam Ahmad, yana ne Imam Ahmad bai kasance ba yuqaddimu ala al-hadith sahih, yana gabatar akan hadisi ingantacce, bai kasance yana gabatar da amalan, wani aiki, wala ra'ayan, ko wani ra'ayi, wala kiyasan, ko wani kiyasi, wala qaula sahibin, ko wani zancen sahabi, bai aza shi akan mi? Akan hadisi ingantacce. Wala in dai hadisi ya inganta, to da aikin wani sahabi, da ra'ayin wani sahabi, da kiyasin wani sahabi, da zancen wani sahabi, bai dora shi kan hadisi, da bale wanda ba sahabin ba. An fahimci wannan? Sai ya ce mi? Wala adama ilmihi bil mukhalif alladhi yusammihi kathiru minan nas ijma'an. Hakanan rashin bai san wanda ya saba magana ba, bai san wanda ya saba kai magana ka bincika kowa ya shiru, babu wanda ya ce ba haka nan ba, wanda mahi yawan wasu shi suka ce ma ijma'i, to bai kasance yana gabatar da shi akan hadisi ingantacce ba. Ka san akwai abin da suka ce ma al-ijma'u sukuti, ijma'i na kowa ya yi shiru, magana ne saki ni ce haka take, har an ka tashi babu wanda ya musa, sai a ce mi duk kun yadda kenan, ko ba haka ba? Ijma'u sukuti. To bai gabatar da ijma'u sukuti, ko abin nan waɗanda mafi yawan wasu malamai ka ce ba adamul ma'arifatu bil mukhalifi. Shine mi? Shine a tambaika sai ka ce to ni abin da nika gani ko abin da ni sani, Na san kaza na kaza shi ak kaza, duk da dai babu hadisi babu aya, amma cikin karatuttuka kaza aka cewa, ban taba ganin wanda ya ce ba haka nan ba. Kila an fahimci wannan. To kauli na wajen wasu da yawa. To Imamu Ahmad bai riƙa wannan kauli inda ga hadisi. Kun fahimci wannan? Sai ya ce mi ba, wala adama, bai gabatar da ra'ayi ko kiyasi ko kaulin wani sahabi akan hadisi ingantacce, ko wala adama, ko rashin ilmihi bil mukhalifi, rashin wanda ya saba ma wannan kauli. Wani abu na an ka faɗi babu wanda ya saba mai, bai san wanda ya saba mai ba, ya gabatar da shi akan hadisi ingantacce, bai haka nan. Shi rashin sanin wanda ya saba mai, allazi yusammihi kathiru minan nasi, wanda mahiyan mutane suka ce mai ijma'i, wa yuqaddimunahu, mahiyan mutane su rinka gabatar da wannan, suna gabatar da shi su kama dora shi alal hadithi sahihi. Imam Ahmad bai wannan. Wa qadda, kai ba ma nan Imam Ahmad ya tsaya ba, hakika Imam Ahmad, hakika kazzaba Ahmad, Imam Ahmad ya karyatar da manidda hadal ijma'a, duk wanda ya ce irin wannan ya ce mai ijma'i. Kai magana dun ɗaya baka samu wanda ya saba ma, baka ji kaulin da ya saba ma wannan kauli baka ce ijma'i. Kamar irin ijma'in mi, shi irin ijma'in ga da muke ciki nami na cewa azhabul muhallaq an yi ijma'i kan halacci ne ga mata. Duk wanda ya ce haka nan ba ijma'i gare ba, mi gare bai ji wanda ya saba ma haka nan ba, bai ji wanda ya saba ma, bai ji wanda ya ce ba haka nan ba. Ibnu Qayyim, Ibnu Kathirin da ya ce an yi ijma'i kan cewa mi, kan cewa idan mace ta ƙare jinin haida mijinta bai zo mata sai ta yi wanka, ya ce mai ijma'i, abin da ya kani babu wanda ya samu ga magana. To Imam Ahmad bai kasance na haka nan don ɗaya ka faɗi magana ko duk garin ku ko duk ƙasar ku, in duk Najeriya ka faɗi magana kowa ittifaki, to bai kasance, bai kamata ka ce mai ijma'i ba. Ko ku baka ji wanda ya ce kala ba, to ba a ce mai ijma'i. Hakka ɗaukai ka aza shi bisa hadisi ingantacce. Imam Ahmad bai wannan. Kai walam yaso taqdimuhu al hadith sahih, bai halattar da walam yusig asaga yusig walam yusig, bai halattar da shi Imam Ahmad bai halattar da taqdimahu irin gabatar da wannan ijma'i ba, to bai halatta gabatar da shi al hadith sabit a hadisi ingantacce ba. Wa kadhalika Shafi'i, haka ne Imam Shafi'i. Waƙa wannan magana Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ce wa nususu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, inji Ibn Qayyim, nassosa maganganun manzo sallallahu alaihi wasallam ajallu inda al-imam Ahmad, sun yi ƙarhi, sun yi girma, sun yi daraja wajen Imam Ahmad wasa'iri a'immatul hadisi, ba Imam Ahmad ba, da duk wani wanda ka sani cikin malaman hadisai, to nassosan maganganun manzon Allah sun huce an yuqaddimu alaiha tawahhuma ijma'in madmunuhu adamul ilmi bil mukhalifi. Sun wuce a ce wai su gabatar da zato, ba ma tabbaci ba, zato ijma'i, irin ijma'in da iyaka iyaka ta yi wai ba a san an yi saɓani ba, shi irin ijma'in wai har su ɗora shi akan hadisi ingantacce. Kai, Allah ka tsari Imam Muhammad, kuma Allah ka tsare dukkan sa'in la'imma. An gane larabcin? Ya ce walau saga, da ya halatta da zaran na yi fatawa tabbi'uwa duniya babu wanda ya musunta sai a ce mata ijma'i, shikenan ko hadisi ya to ingantacce ba a ɗauka ta. Da ya halatta lata attalatin nususu, da nassosa sun tashi aiki, da sun kare, da nassi bai da amfani. Da sai ka kawo min hadisi yau sai in ce kai an gama da wannan, ai ijma'i cewa ba a kaza, ba shikenan ba, shikenan. Inda ijma'i na lalata, ashe kaga duk abin da an ka ce akwai ijma'i, in dai akwai hadisi ingantacce ba ijma'i na ba. Hasali ma duk abin da inji Ibn Taymiyya a wasu rubuce, duk abin da babu aya babu hadisi to ba ijma'i kai ne, ba ijma'i kai ne. In ko kayi gardama, ba ni guda ijma'i guda guda ijma'i na duk duniya bai da aya bai da hadisi, kuma ijma'i na za a samu inda ijma'i na to ko kaɗan na ana samun dai ko hadisi ko da da'ifi na ana samu. An fahimci wannan ko? Ta ɗabbale a ce an yi ijma'i kuma ya kauri hadisi ingantacce, ba a taɓa samun haka nan. Wasaga da kenan ya halatta likulli man lam ya'lam mukhalifan, ga duk wanda bai san wani wanda ya saba mai ga magana ba, fi hukumin mas'alatin, ga hukuncin wata mas'ala, Kenan ya halatta an yuqaddima jahalahu, ya gabatar da rashin sani nai, bil mukhalifi, da wanda ya saba mai rashin sani ne ga mai saɓani, ya gabatar da shi alal nususi, kan nassi. An gane karatu? Malam, ja gaba kaɗan. Qultu.
قلت وهذا ما فعله البعض هنا، فقدموا ما زعموه إجماعا على النصوص المتقدمة، مع أنه لا إجماع في ذلك، وبيانه في الوجه التالي.
Qultu, ya ce ni Albani ni ce, wa hada, to kadiyar ga da kaji na yi ma nan nagi kanta, wa hadha ma fa'alahu al-ba'd huna, shine wasu malamai sun kai a nan, wasu sashen mutane sun kai a nan, shine mi? Faqaddamu ma za'amuhu ijma'an, suka ɗauki abin da sun ka ce wai za'amuhu, wai sun ka ce ijma'i na, sun ka ɗaukai sun ka aza shi alal nususi almutaqaddima, akan nassosan da sun ka gabata. An baka nassosa, hadisin Abu Huraira, hadisin kaza, hadisin Fadima, hadisin kaza, hadisin kaza, ingantattun nassoshi. Amma sun ka ɗauki abin da suka zato, zato na suka yi fa. Mi an fi zan zato, babu wani wanda ya ce ijma'i na, jin sun kai an yi shiru, kwacce haramun kwacce halal sai a ƙyale shi. Sai sun ka ce ijma'i, sai sun ka ɗaukai sun ka warware hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Ma annahu, tare da cewa la ijma'a fi dalika, ba ijma'i a nan, ba ijma'i na ba. Sai ka ce malam, ba ijma'i na kamar yaya? Sai ya ce wa bayanuhu fil wajhi tali, ga bayani nan, barka jiya ka gane ba ijma'i na ba. Al-thalithu.
الثالث أنه قد ثبت ما ينقض الإجماع المزعوم، وهو ما روى عبد الرزاق في المصنف وابن سعيد في حديثه، وهو بخط الحافظ بن عساكر وابن حزم بسند صحيح عن محمد بن سيرين أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول لابنته: لا تلبس الذهب، إني أخشى عليك اللهب.
Ya isa. Kaju a ce ijma'i kuma Abu Huraira yana waje kuma ya zan ijma'i. Ya ce ga dalili, annahu qad thabata, ya tabbata, ma yanqudul ijma' al maz'uma, abin da ka warware wannan ijma'i na bogi, na bogi, al maz'um, wanda an kare cewa zama ai zamana. Kusan mu larabci muna fasar larabci da Hausa gangariya. Yawwa, wa huwa ma rawa Abdurrazzaq, shine abin da Abdurrazzaq ya rawaito shi, ga abin da ka rore muna ijma'in da kace Abdurrazzaq fil musannaf, cikin musannaf nashi, wa Ibn Sa'id fi hadithi, Ibn Sa'id ya rawaito a cikin hadith nashi, wa huwa bi khatt al-Hafiz Ibn Asakir, ba buga littafin ba, amma na gane in ji Albani da rubutun Ibn Asakir. Ka san kuwa Ibn Asakir mai Tarihu Dimashq, littafin Tarihu Dimashq, ya ce na gane. Wa Ibn Hazm, Ibn Hazm ya rawaito gashi nan bi sanadin sahihin, sanadin ingantacce, tiryan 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 an Muhammad ibn Sirina, har ya kai ga Muhammad ibn Sirina, ɗaya daga cikin manyan manyan almajirai Abu Huraira, annahu sami'a Aba Huraira, shi Muhammad ibn Sirina ya ji Abu Huraira da kunne nai, ya kulu limnati, yana ce ma diyatai da ta nemi ta sa zinariya, ya ce la talbasi dhahaba, kakki sa zinariya, inni akhsha alayki lahaba, ina yi miki tsoron wuta a ci balbal, ina miki tsoron wuta. Allah ba kun sani, tabbat yada abi lahabin wa tabba, ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, sayasla naran zata lahabi. To Allah, ina miki tsoron wuta. A to inda ba haramun na ta sa ba, miya tsoron wuta? Inda wadda kun ka fassara na cewa a ana nuhin ai in ba ta hidda zakka ba, sai ya ce to ki hidda zakka ba don kar ta zan wuta. Ci ai kwata kwata kakkisa, ina miki tsoron wuta. Abu Hurairah ya faɗi wannan, kuma ka san dai bai magana ta son zuciya, ko ba haka ba? Irin Abu Huraira. An ji wannan. Warawa Ibnu Asakir.
وروى ابن عساكر من طريقين آخرين أن ابنة لأبي هريرة قالت له: إن الجواري يعيرنني، يقولن إن أباك لا يحليك الذهب، فقال: قولي لهن إن أبي لا يحليني الذهب، يخشى علي من اللهب.
Ya isa. Warawa Ibnu Asakir, Ibnu Asakir ya sake hidda wani hadisi full, ga lambobin hadisi nan da mujalladi, min ɗariƙaini, hanya biyu, Ne wasu waɗanda ba wancan na farko ba. Annabnatan, wata yari, wata ɗiya, ibnatan, wata ɗiya, li Abi Hurairah, ta Abu Hurairah radiyallahu anhu. Kun san Abu Hurairah ai? Shi na ya samu ne manzo sallallahu alaihi wasallam da caji ya kama shi caji. Sai na kun san in ka ga shi yasa muka ce in ka ga mai wa'azi samrayi ya ɗo caji, ƙyale shi, zai bari. Ko ba haka ba? Yawwa, zai dan sassabto wata rana a tiya da shi. Abu Hurairah sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam da ya ɗo caji, ya ɗo caji, ya ji imani zalla, ya ce ya Rasulullahi, do Allah halatta mi in daddake kaina, ban son mata, ko mata bai so. Annabi ya bashi permission ya daddake kai ne, bai ma shawa. Annabi ya kauce kawai ma ƙyale shi, ko bai ce mai ba. Ya ce ni dan ɗauki dan wani lokaci can, ni dan dai abin ga wata rana na ga annabi a cikin raha, na ce ya Rasulullahi, maganan nan dai. Annabi ya kau da kai hagga na uku. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, Abu Huraira, komi kai Allah ya hukunta abin da zai ya riga ya hukunta, sai yayi, sai yayi abin da Allah ya hukunta, sai yayi, sai ka haihu, sai ka haihu, ko ka daddake kanka ko ka daddake, sai Allah ya hukunta. Abu Hurairah ji dai an yi mai kaushi sosai, dole aji wannan magana. Yau da gobe, yau da gobe, zamanin jihadi, zamanin wahala ta kare, an kafa daula. Ko ba haka ba? Abubakar ya ci gaba da yaƙi, Umar ya ci gaba, sai gashi an fara samun yanayi ya fara lahiya lau. Sai an ka ce ina irin generals din na wanda sun kai su a kwamandodi zamanin manzon Allah. Shikenan yanzu su a ba su gwamnoni, sai ga Abu Hurairah gwamnan Madina. Shikenan sai ga allowance da salary bai iya canye shi shekara guda. Ya yawa mallam, sai aure. Sai aure, sai mata, sai ɗiya. In ya diba ya ce kai, amma na kuru, na kuru. Saboda haka in ka ga mutum na caji, ƙyale shi kawai. Ya ce ya kuru. Sai gashi da yawa ba su Sa'id bin Musayyib duk sarkunne ne na ba. To inda ba don haka nan ba, inda ya yi kankaje da an ka daddake shi, ina shi ina Sa'id bin Musayyib ya zan suruki ne, akhirul mutaqaddimin in ji mai kawaidi ko. Saboda haka ko da kun ga dan samrai, ko da kun ga samrai mai wa'azi yayi zahi, to zai bari, ko ba haka ba? Yawwa, shi yasa zan ka sassabtawa. Warawa Ibnu Asakir min dariqaini anna ibnata li Abi Huraira qala lahu, wata yarinya diya Abu Huraira, diya, in muka ce yarinya kada Hausa ta bambanta, diya. Ka san ba sakwace in ya ce yarinya ta budurwa ta kanuhi, ko ba haka ba? Haka ba sakwace yake. Eh, shi yasa amma in ka wuce Sakkwato da an ce yarinya ta diya ta, to a kula, ba yarinya ne ce ba, diya ta. Yawwa. Annabi na talli Abi Huraira qala lahu, wata diya Abu Huraira tace ma ubanta Abu Huraira, innal jawari, yan matan gari baba, abokai na, kawaye na, jawari yan mata, jam'i jariya, ko kun san jariya? Jawari, jawari yan mata, jawari manyan duwatsu, ko jawari manyan gulabe, jawari manyan manyan jirage, jiragen ruwa. Ya hato cikin Qur'ani shi wannan, walahul jawar munsha'atu fil bahari kal alam, ko jawar wannan na abin gana na jirage. Innal jawari, yan matan unguwa, yan matan shiya mu baba, yu'ayyirnani, suna yi min habaici, suna aibanta ni. Kusan aru aibi, ara ya'i. Kun shi hadisin, ku tuno da hadisin Bukhari, ayyartahu bi ummihi, inda ya ce ma Ibn Sauda dan bakan mace ko, ya ce yanzu zaka aibanta shi da uwa ta, innaka mru'un fika jahiliya. Ayyartahu. Yu'ayyiruni, suna aibanta ni. Mi suka cewa? Ya kulna, wai suna cewa inna abaki la yuhalliki dhaba, wayyo babanki talaka, ka san yara, babanki talaka na bai sa miki zinariya, bai sa miki zinariya, gidan talaka. Faƙala, sai ya ce mata, shi Abu Hurairah ya ce ma diyar tashi, duk sun ka ce miki haka, kuli lahunna, ki ce musu, inna abi la yuhallini, la yuhallini az-zahaba, ubana bai min kawa da zinariya, saboda mi? Yakhsha alayya min al-lahab, yana tsoron wuta garan wuta ya kai min tsoro in hwada wuta. Ce musu wuta aka shiga an kasa zinariya. Kaga Abu Huraira ko? Eh, ashe kaga ba ijma'i Abu Huraira bai ciki. A ce ijma'i halat ko? Masha Allah. Warawa.
ورواه عبد الرزاق.
Time.
نحوه، وعلقه البغوي في شرح السنة.
وحكى الخلاف في هذه المسألة، فإنه بعد أن ذكر إباحة خاتم الذهب للنساء وتهليل به عند الأكثرين قال: وكره ذلك قوم. ثم ساق حديث أسماء بنت يزيد المتقدم بعده في المتن وتمامه في التعليق. وما حكاه البغوي رحمه الله من الكراهة عن أولئك الذين أشار إليهم من العلماء فهي الكراهة التحريمية، لأنه المعروف في اصطلاح السلف تبعا للأسلوب القرآني في عديد من الآيات الكريمة، كقوله تعالى: وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان. وقد كنت شرحت هذه المسألة الهامة في كتابي تحذير الساجد من اتخاذ القبور مساجد، وذكرت هناك بعض الأمثلة فلتراجع.
Ya isa. Wa rawahu Abdurrazzaq, ya ce Abdurrazzaq ya sake ruwaito shi dai mai al-Musannaf ya ruwaito na hawahu mai kama da shi. Wa allakahu al-Bukhari fi sharh as-sunna. Imam al-Baghawi ya kawo shi bai ambaci sanadi ba, shi allakahu ko kawai ya ce Abu Hurairah ya ce maɗiya shi, bai kawo sanadin ba, ya kawo shi talikin. Imam al-Baghawi ɗaya daga cikin manyan mai Ahlus sunna na farko farko, ɗan garin Bagshush ne. Bagshush a Afghanistan take, Afghanistan ta yanzu. Bagshush da Larabci in mutum da ya hato da Bagshush sai a ce Bagawi. Kun san akwai ka'ida in wajen Larabci sai a cire wani abu ko? Kamar ka ce Afghanistan, to baka sa sin ɗin in za ka jingina, sai ka ce Afghaniyu, Afghaniyu. Bagshush sai ka ce Bagawi. Imamul Bagawi.
Sibawaihi da Siboya.
Sai a ce mi?
Sibawaihi sai a ce Siboya ko Siboya.
A wannan ba shi ba ne ai, wannan ka koma can cikin mabni. Ina maganar nisba, ya ce kamar Sibawaihi. Wannan ba shi ba ne. Nisba ne, akwai ta da yawa in za a kare. Bagawi dai Bagshus, kakka ce baka shi shirin cikin Bagawi ba, ce kada ta tasarrufu. Suna yan Taliban ka ƙoƙarin su ɗabbaka tajdidin da ya so ya tun asali bai samu yi ba, sai dai sun ka kauce manhajin Ahlus sunna. Allah shi kiyaye. Wa allakahu al-Baghawi fi sharh sunna wa hakal khilafa. Shi Imam al-Baghawi da ya kawo wannan hadisi sai ya hikaito saɓani fi hadhihi al-mas'ala, a wannan mas'ala ya ce to amma akwai saɓani, wasu sun tafi kan cewa halat ne, wasu sun tafi kan cewa haram ne. An gane? Ehe, ya ce fa innahu ba'da dhikri ibahati khatami adh-dhahab lin nisa'i wa tahliyahunna bihi inda al-aktharin. Yace saboda shi Imam al-Baghawi bayan ya ambaci halaccin sanya zinariya ga mata da kuma halaccin kawa, su yi kawa da shi su mata, kuma wannan halaccin shine ga mafi yawan malamai. Bayan haka da ya ce haka ya gama, kala sai ya ce wa kariha zalika qaumun. Sai ce haka, sai da ya gama ambaton cewa ya halatta, sai ya ce wa kariha zalika qaumun, wasu mutane da yawa sun haramta wannan. Kariha, ina zuwa, kakka ce makaruhi, sun haramta wannan. Da ya kwaɗi haka, sun masaka haditha Asma'a, sannan ya gargado mana hadisin Asma binti Yazid almutaqaddim wanda ya gabata, kun karantai, an gane, almutaqaddim ba'du wanda sashi ne ya gabata, fil matni, a matani, ka dibi peji na 141, sannan da shidda wata mamu fi ta'aliki. In kuma kana son ka ga ciko ne, yana na a cikin ta'aliki, ka diba ka gani, ko ba haka ba? Sai ya ambatai, sannan da ya ambatai sai ya san hujja ta. To ku za ku jiya yanzu Albani zai magana, ya ce wa ma hakahul Bagawi, abin da Imamul Bagawi ya hikaito rahimahullahu min al karaha, na cewa karaha, inda ya ce wa kariha zalika qaumun, kariha da ya ce an ula'ika alladhi ashara ilaihim min al ulama, game da waɗannan da ya ishara zuwa gare su, da ya ce wasu sun karhanta haka, ya ambata Abu Huraira, ya ambata Asma binti Yazid, ya ambata, ya ambata, ya ambata. To magana karaha da yayi shi Malam Albani ka sun yi ma bayani, ya ce fahiyal karahatu tahrimiyya. Kaji ba? Karaha da ya kai karaha ta haramci, karaha ta haramci, ba karaha ta tsafta ba, ba karahatu tanzihi ba, karaha ta haramci. Ya ce mi abin da ya sa ni fassara haka, in ji Albani, li'annahu ma'arufu, saboda haka shi asananne fistilahi salafi, idan salaf sun kai wanda kalimar karaha haramun suka nuhi. An fahimta sosai? Saboda haka da ya ce wa kariha zalika qawm, kakka ce makaruhi na, a haramun. Shi ga istilahin su shi ammi shi a haramun.
Yace mi? Yace su wannan kuma taba'an lil uslubil qur'ani, suna bin uslubin alqur'ani fi adidin min al-ayatil karima, ga ayoyi masu daraja masu yawa, masu yawa. Haka sun ka taho, duk inda sun ka faɗi karaha ko kariha ko karraha ko makaruhu, suna nuna haramun. Ka ƙaulihi ta'ala, kama inda Allah ya ce wa karraha ilaikumul kufura wal fusuqa wal isyana. Fassara min, kakkace haramun, kace mi? Kace ya sa kahirci da fasikanci da sabo, ya sa su makaruhai. Yanzu kahirci makaruhi na? Fiski makaruhi na? Saba ma Allah makaruhi na? To makaruhi Allah kira su. A shi kaga usulubin Qur'ani, wa karraha, ya haramta, ya haramta ilaikum gare ku, wa karraha ilaikum, ya haramta, ya aiko muku haramcin ga manzo zuwa gare ku, ya faɗa muku duk sha ilaikum. Ba ya haramta muku ba, already ya yanke hukuncin, ya yi dikiri wannan haramun na, ya aiko annabi zuwa gare ku ya faɗa muku da cewa alkufura, kahirci haramun na. An gane? Wal fusuka, bijire ma dukkan Allah haramun na. Wal isyana, zo ma abin da Allah ya haramta haramun na. Ko ba haka ba? In kuka koma ga suratul Isra, ayoyin Isra, haka Allah ce da Allah ya jero waɗannan, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni, ya yi ta ƙarshe ya ce kullu ulaika kana sayyi'uhu, a qira'a Warsh ko kana sayyi'atan inda rabbika makaruha. Da bautata mu wani, kiran wani, wala tad'u ma Allah ilahan akhara, wala ta'kulu mal al-yatimi illa billati, wala kaza, wala tabkhasuna, wala kaza, wala kaza, wala kaza, wajen 10. Sai ce kullu ulaika kana sayyi'atan inda rabbika makaruha. Duk makaruhaina, duk makaruhaina. Ka kusan inda irin makaruhin ga naka kaka nuhi, to an samu matsala. Ka san makaruhin naka na gargajiya, makaruhin mutanenmu, in ka ce Allah gawata mi an makaruhi, ya ce abin da babu zunubi babu lada. Ko babu zunubi babu lada. Allah gafarta malam ba zai ce kamar misali, ya ce kamar shan taba gari, shina babu zunubi babu lada. Haka sun kasance ko shikenan sun gama, shi an makaruhi. Akarwaka Allah, larabcin Qur'ani bai taba ce ma abin da babu lada babu zunubi makaruhi ba. Duk abin da kaji Allah ya ce makaruhi, babbar kaba'ira ta. To ce wadda Imamu Lubagawi ya ce wa kariha zalika qaumun, haramun ya karuhi. Larabcin salafu na, da Allah ba gane ba, larabcin salafu na, ba larabcin khalafu ba. An gane wannan? Ya ce wa kuntu sharahatu hadhihi mas'ala, na yi sharhin wannan mas'ala dalla dalla, alhamma, wannan mas'ala mai muhimmanci. Wace mas'ala ce? Ma abu makaruhi, ce ma abu makaruhi a harshen shari'a. To na yi fassara haka fi kitabi, cikin littafi na Tahdhiru Sajidi min ittikhadhil quburi masajida. Gargaɗin musulmi shine mai sujada, a sajid ba shi a musulmi ba, mai sallah, mai aza goshi ne ga ƙasa. Ƙasa ai shi a musulmi ko? To Allah ko ga yaren mu Hausa an kace ai bai dibin gabas, me aka nuhi? Ba sai an faɗi ba. Wai kakkace mai kahiri hasala, ya ce bai dibin gabas ko ka kahiri kenan ko? To asajidi ana nufin mai dibin gabas yayi sallah. To shi aka wa gargaɗi min ittikhadil quburi masajida, daga kar ya kuskura, kar ya kuskura ya ɗauki inda aka bizne mutane ya ɗaukai wurin sallah, kubur ko? To a cikin littafin fatawa Imamu Shafi'i, mala ya kawo fatawa Imamu Shafi'i, ya ce wa karihitu an yusalliya fil maqabiri, in ji Imamu Shafi'i. Wa karihitu, sai su ce naƙi na karhanta. A'a, wai naƙi na karhanta an yi salliya, shi mutum ya yi sallah fil makabiri, a makabarta. Ba karhanta an kai ba, ba karhanta na ba. Wa karihitu haramun na, haramun na. Kuma ba wa karihitu na haramta aka cewa ba, na ɗauki haramci, ni na yadda da haramcin, shi aka kariha. Shafi ina karhantawa ko yana haramawa? Bai karhantawa, bai haramawa. Ku koma wancan hadisi da ya ce ya Rasulullahi akhbirni in sallaitu salatul makatubati. Ku tuna min hadisin. Wa sumtu ramadana wa halaltu halala wa haramtu harama. Shi ne ka so in kawo halu shahidi. Wa halaltu halala, ni halatar da halat.
Wa haramtul harama, ni haramtar da haram, shi ka haramtawa. Wa halaltul halala, ma'ana te abin da Allah ya ce halal ni yadda halal na. Wa haramtul harama, abin da Allah ya ce haram ni yadda haram na. Ban yi opposition da Allah ba, ya ce halal in ce in ji wa haram, ko ya ce haram in ce halal, ban yi haka ba. Abinda an ka ce halal na in ce halal, abin da an ka ce haram na in ce haram. To in ka ji magabata sun ce karihitu zalika, to ni aqida ta na yadda kaza na, ba na karhanta ba, na yadda haram na. Kun gane wannan? Albani ya ce na yi bayanin wannan matsala na cewa ana amfani da makaruhi ana nuhin haramun a cikin wani littafi nawa, Tahdhiru Sajidi min Ittikhadil Quburi Masajida. In kana son ka ce ka diba shafi na 48 zuwa shahi na 55, ya ce wa zakartu hunaka ba'd al-amthilati, na ambaci misalai masu nuna haka, fal turaja, a koma a karanta su da kyau, za a ga haka nan. Ala kulli halin nan za mu tsayawa. Eh? Sun ce a ci gaba, a ci gaba. To masha Allah. Su ka diba.
وبين أيدينا مثال آخر قريب المنال، وهو ما تقدم في بحث خاتم الخطبة، أن الإمام أحمد والإمام إسحاق بن راهويه كره خاتم الذهب للرجال، فهذه الكراهة للتحريم أيضا لتصحيح الأحاديث المتقدمة هناك به، وكذلك الأمر في تحريم خاتم الذهب على النساء، لأن الأدلة صريحة أيضا، فمن أطلق كراهته عليهن فإنما يعني الكراهة الشرعية وهي التحريم، فتأمل منصفا.
Wa min wa baina aidina, gaba gare ba sai ka koma can cikin Tahdhib Sajidi ka gane misallan ba, nan gaba gare ka cikin littafin Adabuz Zifaf. Bari mu ga ma misali na cewa magabata suna amfani da kalimar karaha suna ne haramci, don kakkai kuskuren fahimtar bahaguwar fahimtar da fatawar Bagawi da ya ce wa kariha zalika qaumun. Ya ce wa baina aidina misalun akhar, ga wani misali na daban, qaribul manali, kamar ka sa hannu ka ɗauko, qaribul manali, kusancin wurin samu, nala ya nalu ko qaribul manali shine mi wa ma taqaddama, wanda ya gabata na ba daɗewa ba ya gabata, fi bahasi, a bahasin da a fasalin da mun kai magana na khatamul khitiba, wedding ring, sanya zoben, ga larabci sun ce khatamul khitiba, zoben bida, khitiba bida aure ba, amma dai ana ce mai wedding ring ko wanga wanda saboda lalacewa yanzu ya zo ba wai turawa ba, ba wai baka fata karne ba, yau ya zo hatta da wanda ka cewa musulmi na dan Sakkwato, zabban bakin ciki, sanya zobe ba, sanya zobe,
Ko masu engagement.
Sanya zobe ko in za a engagement a sanya zobe, wai an ka sanya wanda asali ne ba sai na bayani ba. Malam Jabir na san insha Allah ya muku tarihin zoben, ba sai an yi dogon bayani ba. To wannan zobe in ka koma wajen bayani za ka ga annal Imam Ahmad, Imam Ahmad wal Imam Ishaq ibn Rahoya ko Rahawaihi, malaman hadisi ce Rahoya, ehe, malaman luga su kuma suka ce ba a cewa haka nan, sai dai a ce Rahawaihi, don ba su da o. A larabci ba mu da o, ko ba da o? A larabci ba mu da o, daga fataha gare mu sai kasara sai donma, babu o. Saboda Rahoya in ka ce hoya, o kassa, ko ba haka ba? Balarabe shi ko bai iya karatu, bai iya karanta da o. Zaka ce a waɗanda da karanta ajamanci ya shige su, ajamanci ya shige su. Muna da wannan tahalilat cikin harkar larabci, shi yasa akwai littafi Tasrifatul Muhaddithina. Kun san wato wani dan arashi na da wani ba akai da wani dan wasa. Kun san mai kihi na wasa da mai nama ko? Mai sai da kihi shina tauba shi mai sai da nama na ko? To yan luga suna dan shagubin masu hadisi wani lokaci, yan hadisi suna dan shagubin masu luga wani lokaci, ana dan wasa, ko ba haka ba? In ka san har malamin luga Imamul Jauhari, kun san Imamul Jauhari? In ka ce Imamul Jauhari ga luga, duk dan larabci ya san shi. In ku bai san shi ba, ya kamata ya aji larabcin. A wallahi ya aji larabci in bai san Imamul Jauhari ba, mai Asihah. Yatta ya bakunci wani malamin hadisi, ce kai ana wallahi duk harkar ga taku zassauki zassauki. Shi wai malamin luga na, yace shi gashi luga aru aru, kamar yanzu ka kama ka har da ce yanzu ga kanka Oxford Dictionary ga kanka yake, Longman ga kanka yake, duk dictionary duniya ga kanka suke. To ya so ana ma magana hadisai, ce ka Allah da Allah, hadisai wani wai har da gare su, da har da gare su, shi da adda kaza ga kai. Sai ce to dakata, Allah gafarta malam, A yanzu tun da ka bakuntan shi kenan, sai mu yi munazara. Ka bani abin da haka so in har da ce ma dan nan zuwa dare, ni ko in baka abin da ka son ka hada ce min. In Allah ya sa mun kai sallar suba, kowa ba da harda, kowa ba da harda. Ya ce to ba ni in baka. Imam al-Jauhari ya bashi wasu kalimomi gaggagagga. Shi ko malamin hadithin sai ya ba sanadi biyat, hadisi bai ba da sanadin su, haddasana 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 an wani an wani an wani kala kala rasulullah, sannan haddasana haddasana an wani an wani kala, guda biyat. Yace to a tai a har da a dawo. An kai an ka da gari ya waye, Jauhari ko guda bai haddace ba. Da ce kai ga harkar taku haddasana haddasana ba ya haddace ta. Ka ba mu hakika, ba wai abin da aka ce haddasana haddasana ba. Malaman hadisi Allah musu baiwa da harda. Duk duniya in kana neman mai harda, kakka kakkai malamin hadisi, ka gama, ka gama. Wata hardata wadda babu irinta, babu irinta, faɗa ma kowa duk duniya babu irinta. Mai malamin hadisi ya yi malamin Qur'ani harda. Harda mun ka ce harda. To shi malamin Qur'ani da an ka lamunce ma, wala kada yasanal Qur'ani dhikra fa hal min muddakiri, an lamunce mai wanda kowa yi ko baka san larabci kada haddace Qur'ani, amma gwada hadisi ka jiya, gwada hadisi yau nan aji, na ce aji masallacin ga, ka ba da sanadi guda, sanadi mai mutum biyar ciki. To kila an kai, to kila sai kira irin su mai jan baki, ko ba haka ba, da su malam Sirajo, akwai hitina wannan. To haka ne. To abinda muka son mu ce, akwai irin wannan game da malaman larabci sun ka ce da duk ga wani abu ya kare da wau da ya da haƙuri, kalima biyu ta. Wau da ya da haƙuri daban take, kalimar da ta gabaci wannan daban take. Muna da mai suna wannan a harshen larabci wajen mutum 300. Akwai malaman hadisi, akwai malaman luga, akwai malaman balaga, akwai malaman kaza, akwai malaman kaza. Sibawaihi da kun kasan shi za ku ta ce Sibawaihi, Sibawaihi, Zibawaihi, Sibawaihi. Akwai Sima waihi, akwai Khamara waihi, akwai Zanja waihi, akwai Maska waihi, akwai Nafda waihi, akwai Raha waihi, gashi nan gaba gare ka. Akwai malaman hadisai da yawa. Malaman luga suka ce in ka karanta gaba, siba daban, waihi daban. Suka ce waihi kamshi aka cewa kamshi, to siba wani icce na. Kamar in ka ce raha wani icce na, in ka ce nifda wani abu na, in ka ce sai ana nufin kamshin wannan abin. Sun ka ce abin da asiba ga harshen Farisanci yan Iran, siba tufah, apple. Kusan apple, apple mi tufah, mi apple da Hausa, da Hausa, da Hausa ko ba mu da shi? To apple, in ce apple, ta ce apple na fassara, to apple. To sai a ce ra'ihatu tuffah, shi apple, siba waihi ra'ihatu tuffah. Kun gane haka? Khamara wai, raha wai. Shi yasa su gare su waihi waihi aka karanta. Kun gane wannan? Su gare su in ka karanta ba haka ba, sai a ce kayi kure. Saboda mi? Amma ba shi addaidan kalimar ba, ba su da o ni ce ma o abba su da shi yasa sun ka karanta ta wadda larabcin ka iya karantuwa. Kila an gane. Da Bature ya zo Sakkwato bai ya ce Sakkwato tunda bai da shidda ba, sai ya ce Sokoto ba. Sokoto bai da Sakkwato, ya ce faɗi Sakkwato bai ya ce Sokoto. Kila an fahimci wannan. To amma an yi malaman hadisi yan Farisa da yawa. Kakkumanta Naisaburu da Khurasan, can an ka yanke cibiyar malaman hadisi. Shi yasa akwai hadisai Farisa, malaman hadisi Farisawa su ba su karanta kalimat da larabci, da yaren su karanta kalimat. Kun gane wannan? Shi yasa suka karanta ta wada yaren su ya ce, sai su karanta da o ɗinta. An gane? Su wada sun ka rubuta ta haka take, sibo, wa waɗannan ota, sibo ya. An gane? Sibo ya, raho ya. An gane ai? Raho ya, ota, siboya, rahoya. An gane ba? Nifroya, hamroya, haka suka karanta abin. Saboda mi? Saboda ƙasar su ta ko kabilar suna. An gane wannan? Ko na yanzu in kana da sunan Hausa da sunan mi, sai ka ji abin nan. Wata yayata ko wani yayana ya tafi da mata ta yi ƙasar waje, Ingila, karatu zai yi, sai samu admission a jami'a ta Birmingham.
Birmingham haka a karanta ta. To amma in ka ce ka rubuta ta wadda take rubuce, Birmingham haka take, Birgh, ga hanan dai da shi da ita duk yan sabon sauka na. Ina suka cewa sun ka bugo, ina kun ka sauka? Sun ka ce muna Birmingham, Birmingham. To suka ba da labari ya zo PhD zai karatu a wannan jami'ar, amma Birmingham ya cewa. Sai a yi ta mai dariya, sai aka ce ka ba Birmingham aka ce, Birmingham aka cewa, Birmingham. Kila an gane, saboda shi harufan ya duba. To mu ma haka muka yi, harufa muka diba sai mu karanta. Kage muka diba harufa si ba waihi haka na. To Siboya haka maka Allah, Siboya kace ko Rahoya? He Rahoya ne kuna cewa Siboya, ba Arabiya ta ba ko Rahoya. To Ishaq ibn Rahoya takwaran Imam Ahmad na, sannan malamin Imam Bukhari na. To waɗanga su biyu kare ha khatama zahabi lirrijali, kaji ko kare ha sun karhanta, zaka cewa sun karhanta zinarin in zobin zinariya game ga namiji. Ka ko san ittifakan shi ga namiji ba ka makaruhi na ba, haramun na. Ashe kare ha sun haramta khatama zahabi lirrijal. Kaga fa hadhihi alkarahatu litahrimi aidan, ko ba haka ba? Litasrih alahadith almutaqaddima, saboda hadisan da sun ka gabata sun hito karara hunaka a can can inda mun kai magana zobin soyayya ko zobin aure, sun hito karara bihi da cewa haramun na. Wa kadhalika al'amr, to haka al'amarin yake fi taharimi khatam zahabi, game da haramcin zoben zinariya lin nisa'i ga mata. Duk wanda kaji ya ce maka ruhi na, irin wancan kaulin Imamu Ahmad da Imamu Ishaq ibn Rahawayhi, an gane haka nan. Li'an al-adillata, saboda dalilai sarihatun qarar suke aidan kuma su ma ga matan. Faman adalaka karahatahu alaihinna, wanda kaji ya kai tsaye ya furta ya ce karaha ga mata su sa zobe, to fa inna ma hiya ya'ni al-karahata shar'iyyata, abin da kan yi karhanci na shari'a. Mi karhanci na shari'a? Wa hiya tahrimu, shine haramci. Kaga fata ammal, don Allah ka lura mun sifan kawa kanka adalci, kakka sa son zuciya, kai insafi, ta'ammal. Wa zakara Ibn Abdul Hakami.
وذكر ابن عبد الحكم في سيرة عمر بن عبد العزيز أن ابنة عمر بعثت إليه بلؤلؤة وقالت له: إن رأيت أن تبعث لي بأخت لها حتى أجعلها في أذني. فأرسل إليها بجمرتين، ثم قال لها: إن استطعت أن تجعلي هاتين الجمرتين في أذنيك بعثت لك بأخت لها. ومن الظاهر أن اللؤلؤة كانت محلاة بالذهب، لأنها لا تقوم بنفسها ولا تهلى عادة إلا بها. ويؤيد ذلك لفظة الجمرتين، فإنها مسطوحة من بعد أحاديث التحريم المتقدمة كحديث بنت هبيرة، فثبت بطلان دعوى الإجماع في هذه المسألة.
Wa zakara Ibn Abdul Hakami, Ibn Abdul Hakami ya ambata cikin littafi na fi sirati Umar ibn Abdul Aziz, littafin da yana game da sirat Umar ibn Abdul Aziz. Ba sai an faɗa muku ba Umar ibn Abdul Aziz, wannan babban adili ɗin nan, Umar ibn Abdul Aziz. Annabnata Umara, shi diya Umar ibn Abdul Aziz, diya tai ba'athat ilaihi bi lu'lu'atin, ta aika ma wani kololon zinariya guda gare ta, ta sa ga 'yan kunne, 'yan kunne ta kason ta sa, ko abin wuya ta kason ta sa. To gudana tana son ta hada biyu. Don Allah baba, ga irin ina da ɗan kololon zinariya, ga irin wanda ya ga sample, don Allah dan sami ya uwa tai, an gane Hausa, dan uwan kololon ka aiko min sai in sa don su yi kyau su zan biyu. An gane? Annabnata Umara, ya Umar bin Abdulazizi, ba'athat ilaihi, ta aika waje ne bilu'lu'atin, da kodago ko kololon ko ƙwallon zinariya. Wa qala lahu, tace masa: in ra'aita an tab'atha li, baba, in dai kana da fahimtar ka aiko min bi ukhtin laha, yar uwan wannan kololon, hatta aj'alaha fi uznayya. Ka gani, dun bai ba ana sa yan kunni guda, sai baba kaga wanda a garan ban da dan uwa guda, don Allah aiko min in akwai shi ya khalifa. A irin ya ta aika ubanta kawai dai ya dan taimaka mata, ko ba haka ba? Ya ka tuna gidan aurenta, ta ce: Allah baba, na dan tara 50,000, ka aiko min yan 50,000 in hada in sai zinariya, ko ba haka ba? Me Mi yayi? Fa arsala ilaiha bi jamratin, sai aika mata kyankyashin wuta. Sha ɗibi kyankyashin murhu a kai mata, gashi nan ta sa ga kunne. Sun maƙalar ya ce mata, in istata'ti an taj'ali hatainil jamrataini, in kina iya ɗaura waɗannan kyankyashe guda biyu, in fi udnayka, ga kunnuwa, in ke ji kina iyawa, to ba'athu laki bi ukhtin laha, za a aiko miki dan uwan wancan lu'i-lu'i. Dan gwada ki ji ki sa waɗanga ki ja, in kin ji kina iya daurewa, to za a aiko miki wanda kice in aiko miki. Kun gane habaicin ko? Habaici ko baka? To ga hinan dai. To wa min zahiri annal lu'lu'ata, abin da ya ce to yanzu fiqhu za a sa. To abin da dai kawai za mu ce a zahiri ya nuna wannan kololon da ta aika mai na lu'ulu'i muhallatan da zahabi, an shahita da zinariya ko haka za mu cewa, don inda lu'ulu'i ta babu zinariya babu haramci. To kawai za mu yanke hukuncin kodagun da ta aika zinariya garai. An gane? Li'annaha la taqumu bi nafsiha wala tuhalli adatin illa biha. Saboda mi? Saboda lu'lu'i ba a yin ta ita kadai, ba a sa ta ayi kawa da ita sai an narki, sai an yi mata, an shafe ta da zinariya. Haka shi yasa za mu ce wa yu'ayyidu zalika, kuma abin da ka ƙara ƙarfafa mana zinariya a ciki, lafzatu jamrataini, unhwanin da garwashi biyu da ya unhwani, fa innaha mustawhatun, wannan unhwanin da ya kawo garwashi biyu suna baka wahayin min ba'di sun ya samu wahayin wannan fahimtar min ba'di ahadith taharimi, daga wasu hadisai da sun ka haramta asa zinariya. Baiwa Umar bin Abdul Aziz ya ce sanya lu'ulu'in da an ka shahe ma zinariya cewa wuta zai kai koko ta kwatanta ta gani tana hankuri da wuta, baiwa sai in ya hasasu wannan cikin hadisai ingantattu. Baiwa da ganin wannan to ya nuna cewa ya yi hasashe cikin hadisai ingantattu. An gane wannan? Litaharimil mutaqaddima, na hadisan da sun ka gabata, kamar mi? Ka hadisi Bintu Hubaira, kamar hadisin Bintu Hubaira a kun karantai. To kaga yanzu abin da malam kasun zai muna ɗaya, muna da hadisin Abu Huraira wancan da mun kai ko hassau biyu ko hassau uku. Sannan muna da magana Imamul Bagawi da ya kawo ya ce halat na, amma sai ya ce wa kariha zalika qaumun, ko ba haka ba? Sannan muna da fatawat Umar bin Abdulaziz na cewa ya aika maɗiya ta garwashin wuta, ce ta ɗan gwada ta gani in tana isa garwashin wuta tana isa zinariya. To waɗanga yanzu duk ana iya ijima'i alhali suna waje, suna waje. Kaga kenan fata batulanu da'awal ijma'i, da'awar cewa an yi ijma'i ya tashi aiki, bata tabbata ba. Budulan babu ta, ta tashi aiki wannan fi hadhihi matsala, ga wannan dai matsala a ce an yi ijma'i to babu ta. To alhamdulillah, nan za mu tsaya. Ku yi haƙuri mun dan ja, ban san nun kar in wuce time din da malam ka tsayawa, ko ba haka ba? An baka dan taba ka lasa kana tahiya ka wuce lokaci. To amma dai su mallan su sun kace in wuce in kare karatu. To Ubangiji Allah, abin da muka yi Allah shi ba mu ladarsa, abin da muka yi daidai Allah shi ba mu ladarsa. Wannan karatun ɗaya na ni, abin da ra'ayin malam ɗaya na ni mun ka faɗi. Idan karatun ya kai ƙarshe, na san insha Allah Jabir, Malam Jabir, Dr. Jabir zai ambata muku kila ƙaulin da shi ya hita ya zuwa gare, ko ƙaulin da ya ganin cewa shine asahu. Ni dai rataya an ka bani, ko ba haka ba? Karantawa ɗaya ni abin da Albani ya ce ni karanta. In ka ce haram, ban ce ban da ce haramun ba, amma dai an ce Albani ya ce haramun, na kawo nashi dalilai. To alhamdulillah, kuma irin waɗannan karatuttuka haka za mu ci gaba da yi. Shekarar da nika ba ku bisharar cewa insha Allah in wani abu ya samu na uzuri ko na tafiya ya saman, Malam Jabir shi an na gaba gaba wajen karɓar karatun Zadul Ma'adi fi Hadi Khairul Ibadi. Kuma ina jin yanzu kun tabbatar da haka insha Allah. Haka kuma za mu ci gaba, muna hannun hagu ya cuɗan hannun dama, hannun dama ya cuɗi hannun hagu. Ubangiji Allah ya tsare mu daga aikin shedan. Ka san shedan shedani na, ko ba haka ba? Shedan shedani na. To Allah ya tsare mu da aikin shedan. Sannan a shedanin mutum da shedanin aljani, akwai shedannun mutane har cikin almajirai da cikin mallama akwai su, ko ba haka ba? To Allah ya tsare mu daga shedanin mutum, ya tsare mu daga shedanin aljani, min aljannati wan nasi. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Alhamdulillah, Allah ya saka mana alheri. Wannan karatu da muna, Allah Ubangiji ya biya sa kuma ya haɗa kan hankulan malaman, ya tsare mu ga duk wani wanda ke kawo son ya raba hankulan malaman. Ku ya kuri kamar da mana ce mun ga rashin dacewa a tsaya tsakiyar karatu.
Tunda akwai gabar da za a tashi a kanta wani sati, ta samu ga dacewa a aje tambayoyi a yi da karatu. Don haka mu yi haƙuri, mai ba da sallah ta taƙaita saboda akwai malaman islamiyya. Malam Ismaila, kan ka ja mana bakara. Allah ya saka ma malam alheri da ku kuma.